Allah madaukakin sarki ya ce lalle hakika waɗannan da suke ɓoye abin da muka saukar na littafin Allah Alƙur'ani, na musulunci, na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an san gaskiya a koma karatun Bil'amu bin Ba'ura. Ka san gaskiya ka koma Bil'amu ɗan Ba'ura. Allah madaukakin sarki ya ce suna sayen wannan gaskiyar da 'yan kuɗi kaɗan. A ba su 'yan kuɗi ƙalilan su sai da addini, a ba su 'yan kuɗi ƙalilan su yi watsi da addini, a ba su kujerun hajji su aje addini, a ba su kayan duniya su aje addini. Yana ne na faruwa. In ka ci kaya da yawa, ka ci kuɗin mutane da yawa waɗanda ba su son addini, ya za a yi karantar da addini? Ya za a yi suna laihi ka faɗi?
Bai
Ya za a yi sun ce ka a yi wa'azi kan kaza, ka je ka yi? Ya za a yi su ce a yi wa'azi kan kaza, ka ce ba ka yi? Kaga aikin naka ya lalace. Saboda haka suka ainihin sai da addinin Allah da 'yan kuɗi ƙalilan, suka sai da littafin Allah da 'yan kuɗi ƙalilan da ake ba su. Duk abin da za a baka na duniyan nan mai ƙarewa ne, ya barka haka nan. Babu wani abu da aka yi duniya wanda baya karewa in banda sarauta Ubangiji Allah. Saboda haka waɗanda malaman da suka zauna akan hanyar lahira, suka kange lahiran nan daga mutane, suka hana mutane gane addini, sun ka ɓoye gaskiya kamar yadda Yahudawa suka ɓoye gaskiya game da tahowar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siffofin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da a cikin littafansu daban-daban. Malaman da haka, in malami ya faɗi gaskiya su ce a kai da Allah ƙyale shi, mahaukaci na, kaza na, kaza na, maganganu daban-daban. Saboda mi? Saboda ka faɗi gaskiya. Allah ya ce wallahi waɗannan da suke wannan aikin suna sai da addini da 'yan kuɗi kaɗan, to su sani ma ya akuluna fi budunihim illa Illa na.
Illa nar.
Ba komi suke ci ba a cikin cikkunan nan nasu, duk abin da ake basu wanda ake sa shi a gitta a hana musu faɗin maganar Allah, a hana su bin Allah daidai wanda ya kamata, a hana su wa'azi, to ba komi suke ci cikin cikkunan su ba face wuta. Me gaba?
Illa nar wala yukallimuhum.
Wala yukallimuhumullahu. Allah ba zai yi magana da su ba ranar tashi alkiyama. Allah ba zai yi magana da su ba.
Wala yuzakkihim.
Allah ba zai tsarkake su ba.
Lahum azabun alim.
Kuma suna da azaba mai raɗaɗi a lahira.
Na'am.
Ashe malami wanda Allah ya ganar da shi hanyar gaskiya kuma ya zo yana ɓoye-ɓoye, yana ƙin haɗa ma mutane gaskiya, wallahi yana cikin musiba. Wani hadisi manzo Rama sallallahu alaihi wasallam ya ce man katama ilman aljamahu Allah bi lizami minna. Wanda ya ɓoye ilimi, Allah zai mai linzami ranar alkiyama, linzami na wuta da shi za a riƙa janai zuwa cikin wuta. A cikin wuta malamin da yake karantar da mutane addini, hanjin ciki ne za su hitowa su faɗi ga ƙasa, yana gewaye hanjin cikin nan yana kuka yana ƙugi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ashe malamai kuna da kima a wurin Allah, amma idan kuka nakasa kanku, kuka zama malaman hada, kuka zama malamai 'yan naira tahi Allah waɗanda ba su haɗin gaskiya, kun shiga uku. Duk malamai magabata da suka yi girma a duniya ba wanda ya irin wannan halin. Shi yasa ba a samu malamin kirki ba guda a hadin a duniya wanda ya zauna lahiya da sarakuna, wanda ya zauna lahiya da shugabannin lokaci ne. Duk malamin kirki za ka ga sai da ya faɗa wa malaman nan waɗannan shugabannin gaskiya, ya ja hankalinsu ga abin da daidai. Wasu a kashe, wasu a ja gidan yari, wasu a yi kaza, wasu a yi kaza. Ko kuna tunanin wai ce kawai ka bi Allah, kana bisa ga hanyar kware, Allah ya ƙyale ka ba jarabawa ba lura, Allah ya gane cewa shin tsakkuwa ta wanga duci ne wanga ko wani kai kaina ko wani iri yake, Alif lam mim.
ألف لام ميم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين.
Waɗannan haruffa guda uku, alif lam mim, Allahu a'lamu bi muradihi bi zalik. Allah ɗai ya san abin da yake nihi da su. Wasu malamai na cewa waɗanga mu'jizatul Qur'an, mu'jizoji ne na Alqur'ani. Amma dai akan kowane hali, manzo rahama sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana cewa duk lokacin da ka karanta harafi guda a cikin Alqur'ani kana da lada 10. Wanda ya ce alif lam mim yana da lada 30. Ashe karatun Alqur'ani ba abin wasa ba ne. Mu riƙa karatun Qur'ani mu samu lada uncountable. Allah ce ahasiban nas, shin mutane suna zato an yutraku, haka kawai a ƙyale su, an yaqulu amanna, su ce sun yi imani da Allah, suna biya hanyar Allah, suna biya karanta suwa ta daidai, suna biya Alqur'ani, wa hum la yuftanun, alhali Allah bai jarrabe su ba, alhali Allah bai musu jarrabawa ba. Wallahi duk wanda ya ce hanyar ƙwarai za a bi, duk wanda ya ce musuluncin ƙwarai za a yi, wallahi sai Allah ya jarraba shi. Haka Allah ya ce ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Wani da kujerar hajji za a yi, za a jarraba shi. Wani da kuɗi za a jarraba shi, wani da mulki za a jarraba shi, wani da kaza. Haka za a yi tabi don a lalata ku, a hana ku bin addinin Allah. Sai Allah ya jarraba ku ya gani. Allah ya sa shugabanni su taso muku, su datsa nan, su buga nan, su kai gidan yari can, su yi can, haka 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 haka. Allah zai jarraba ku ya gani, shin wannan imanin naku, wannan hanyar da kuke biya, shin da gaske kuke yi ko ƙarya ce kuke yi? Wa laqad fatanna allazina min qablihim. Allah ce haƙiƙa mun jarrabi wanda suka zo gabaninsu, gabaninmu. Allah ya jarrabi sauran annabawa. Akwai annabin da aka gilma, yankan rago aka yi mishi, Annabi Zakariya. Annabin Allah ne, amma yanka shi an kai. Annabi Yahaya fa, kashe shi aka yi shi ma. Annabi Isa sun yi niyyar su kashe shi, Allah ya ɗauka abi ne zuwa sama. Annabi Musa haka zalika. Haka annabawa. Annabi Ibrahimu har manjaniki an kai, an ka halba shi cikin wuta. Allah ya ce yana kana tuna wurin.
قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين.
Allah madaukakin sarki ya ce sai muka ce, ana halba shi muka ce ya ke wuta. Ashe wuta ma tana karɓar umarni ne daga wurin wa? Daga wurin Allah. Allah ya ce ya ke wuta, kuni bardan, ki zama sanyin aminci ala Ibrahim, akan bawa na Ibrahim, kar ki ƙone shi. Wa aradu bihi kaidan, sun yi nihin makirci, sun yi nihin halaka gare shi. Waja'alnahumul akhsarun, muka sanya su ne masu asara. Allah bai ba su nasara ba. Allah wuta ba ta kona shi ba. Haka ya hito bayan kwanakin da ya hito wata da cikin wuta lafiya lau, salim alim. Ashe wanda ya tsayu ga Allah, to fa Allah zai taimake shi. Saboda haka kar ku yi zaton wai ku ce kun yi imani da Allah, kuna biyan hanyar Allah, haka dai Allah ya ƙyale ku haka nan babu jarabawa. Allah ya jarabci waɗanda suka zo gabaninku. Wala ya'lamanna Allahu allazina sadaqu. Allah zai yi ta jarabawa a cikin ku ya gano masu gaskiya ga imaninsu, waɗanda komi wahala, komi wuya, komi ɗari, komi sanyi, za su yi tsayin su a bisa karanta su Alƙur'ani da sunnan manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba mai ja musu birki akan shi. In ba samu haka ba, ana cikin ruɗu.
Kuma har duniya ta nade akwai irin waɗannan mutane. Unasun salihun fi unasu su'in kasir. Mutane na gargaru a cikin mutane miyagu masu yawa. Man yasihim aksara mimman yudi'uhum. Masu saba musu sun yi yawa daga masu yi musu da'a, daga masu biyar su. Amma Allah zai ci gaba da taimakon su har zuwa ƙarshen kiyama. Sai ƙarshen lokacin da za a tashi kiyama, Allah zai aiko iska mai sanyi ya ɗauki rayukan duk masu imani. Sannan duniya ta tashi bisa ga ashararrun mutane. Amma har wannan lokaci akwai mutanen ƙwarai. Kai dai yi ƙoƙari ka ga cewa ka zamo cikin mutanen ƙwaran nan, mutanen kirki, waɗanda da an ce Allah ya ce, aka ce manzon Allah ya ce, sun tsaya nan. Wani ma zai yi gadara ya ce ma baka da wuta, baka da aljanna, me za ka yi mini? Kaga wannan duka izgili ne, izgili ne. Mu yi tsaye mu gano hanyar gaskiya mu bi ta. Hanyar na akwai ta, hanyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce Yahudawa sun kasu kashi 71, Nasara sun kasu kashi 72, al'umma ta za ta kasu kashi 73, dukkanin su wuta sun kai, illa millatun wahida, face al'umma guda, jama'a guda. Aka ce, ma hiya ya Rasulullah, wace ce ya manzo Allah? Yace, ma ana alaihi al-yawma wa sahabi, waɗanda suke bisa ga abin da nake bisa gare shi ni da sahabbaina. Abin da nake bisa gare shi, to duk wanda ya bi wannan hanyar, to shine zai na ya zama cikin wannan ta 73 nan ya aljanna ne. Da kashe mu yi ƙoƙari mu akan mu kiyamul laili, mu gano hanyar gaskiya kuma mu bi ta. Yan uwa musulmi, a yau ina so in ja hankalinmu game da muhimmancin wata. Muhimmancin wata shine nake so in yi wa'azi a kansa. Wata da muke gani, taqwimul Islami, wanga wata na musulunci, watan sama, watan Allah, ba watan Turawa ba. Shi menene dalilin magana kan wata? Menene dalili? Saboda shi watan nan, allazi ya'tamidu alaihi, shine wanda muke dogaro, wanda ake dogaro da shi, litahdidi mawa'id, domin iyakance idodi, a ce ga ranar idi kaza, ga ranar idi kaza. In babu wata, ba mu gane yaushe za a yi sallah. Da dai sauran abubuwa masu munasaba da addinin musulunci, kasiyam, kamar azumi, kamar azumi. Azumi, in babu wata ba magana azumi, in ba a diba wata ba magana azumi. Wa manasikil hajj, da al'amarin da ya danganci ayyukan aikin hajji, sai an ga wata aka sani Zulhijja ya kama, a san lokacin da wace lokaci ne ayyamu tarwiya, 8 ga wata, yinin Arafa 9 ga wata, yinin jifa 10 ga wata, da sauransu, da 11 da 12. Waɗannan ayyukan shine Allah ya ce mana cikin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratul Baqara, ko mu fara da Suratul Tauba aya ta 36, inna iddatash shuhuri inda Allah.
إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض.
Na'am.
يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم. ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين.
Allahu akbar. Allah madaukakin sarki ya ce ku sani, haƙiƙa ƙididdigar watanni, inna iddatash shuhuri inda Allah 12 shahara, wata 12 ne, fi kitabillahi, a cikin littafin Allah.
Wata 12 ne. Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Sani, Jumada Ula, Jumada Sani, Rajab, Shaban, Ramadan, Shawwal, Zulqa'da, Zulhijja. Wata 12. Akwai wanda za ka tsare shi ya lisafa ma watannin musulunci bai iya kawo su. Amma da ka ce mishi Gregorian calendar, January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December, dan wuta kake. Ka san watannin kafirai, amma baka san wata Allah ba. Ka san sha'air na kafirai, amma baka san sha'air na addinin Allah ba.
Ƙwarai.
Dan me baka zama dan wuta?
يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا.
Ya'lamuna zahiran min alhayati dunya wa hum anil akhirati Komai na duniya da zai gyara duniyarsu sun sani.
غافلون. Ƙwarai.
Amma al'amuran lahira ba san komai ba. Ka bani, ka bani, wallahi ka gyara, wallahi ka gyara. Ƙididdiga watanni a wurin Allah wata 12 ne. Yawma khalaqa Allah.
يوم خلق السماوات
Yawma khalaqa samawati wal ardi. Ranar da Allah ya halicci sammai da ƙasa.
منها أربعة حرم.
Daga cikinsu waɗannan watanni da Allah maɗaukakin sarki ya sanya su 12n nan, ran da Allah ya halicci sammai da ƙasai kuma ya sanya waɗannan watannin 12, akwai huɗu waɗanda yake masu alfarma, watannin da ba a yaƙi ciki, sai in kafirai sun yi me, sun riske ku a ciki, dole ku tashi ku yi kariyar kanku. Wannan da ba a yaƙi a cikinsu akwai me? Akwai Rajab, akwai Muharram, akwai Zulqa'da, akwai Zulhijja. Lokuta ne na ibada da sauran abubuwa, amma in suka yaƙe ku ciki, kuma ku yaƙe su. Me gaba?
منها أربعة حرم ذلك الدين القيم.
Wannan shine addini daidaitacce. Alkadiba wannan sha'anin wata fa Allah ya kira addini daidaitacce. To yau da wa da wara daga cikin muka zuwa su diba wata? Wa ka dibin wata yau? Ba ku dibin wata, kun yadda a maishe mu ga kalanda, hisabi. Allah ya ji kan Sarkin Gwandu, ba don ya mutu ba. A wata shekara da ta gabata, lokacin da mutane suka diba wata suka gan shi lahiya lau, an ka yi bayani a masarauta, masarauta ba ta yarda da ganin watan ba. Sarkin Gwandu ya ce to mu kam, ya ba da bayani, ya ce to za mu aji azumi, gobe za mu yi sallah.
Ƙwarai.
Daga cikin jawabi ne wanda yana nan ga al'umma har yau, ya ce akwai wata ainihin kwamfuta tana nan wadda an tsara daga nan har shekara 100, radda za a ganin wata, radda za a sallah, radda za a kaza, radda za a kaza, duk an tsara su. Hisabi kenan, ta hanyar ilimin hisabi. Kidayawa a ce rana kaza shi a sallah, rana kaza shi a azumi, rana kaza shi a lokacin aikin hajji. Haka kuke so a bi wannan hanyar? Ina magana da wani mutum makusanci ga sarauta, ya ce ai wahal da kai ne a ce wai sai mun tafi mun diba wata. Ai nan gaba duk za mu koma ga kawai kwamfuta, da an ga ba sai a ce kawai ga a ɗauki wata, a ɗauki azumi, ba magana a koma diba shi. To rashin diba shi laifi ne ga al'ummar musulmi.
Ƙwarai.
Sha'air ne wallahi, babban abu ne a cikin musulunci, babban abu ne. In mun ka yanke da nan, mun ka sake koma cikin Alkur'ani, Allah madaukakin sarki a cikin Suratul Baqara aya ta 189 ta yas'alunaka 'anil ahilla.
يسألونك عن الأهلة.
Na'am.
قل هي مواقيت للناس والحج. وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها.
Na'am.
ولكن البر من اتقى وأتوا البيوت من أبوابها.
Na'am.
واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Allahu akbar. Malamai na addinin musulunci irin su Aba'u Su Dahhaku, su Qatada, su Suddi, su Rabi' bin Anas da sauran malamai suka ce wannan aya da Allah ya ce yas'alunaka anil ahilla, ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suna tambayar ka game da jirajiran wata. Ya aka yi wata ke hitowa yana ɗan ƙarami, ya yi ta girma, ya yi ta girma, kuma can sai ya koma susucewa, yana koma ɗan ƙarami ɗan har ya ɓace. To da suka yi tambaya, sai aka ba su amsa abin da ya fi muhimmanci daga abin da suka tambaya. Yasalunaka anil ahilla, sai Allah ya ce qul, ka ce, hiya mawaqitu linnas, lokuta ne ga mutane. Waɗannan malaman sai suka ce lokuta ne, mawaqitu li sawmil muslimin, lokuta ne na sanin azumin musulmi. Ya musulmi za su ɗauka azumi? A diba wata a gani. Don a diba wata, in an gane a yi azumi, kamar yadda Manzo Rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce, sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Ku yi azumi don ganin wata, kuma ku aje azumi don me? Don ganin wata. Fa in gumma alaikum, idan sararin samaniya aka toshe muku, duhu, ƙura, ba ku gani ba, fa akmilu idan Sha'ban 30 yawma, ku cika ƙididdiga Sha'ban kwana 30, wasu haka sai ku ɗauki azumi. Haka Manzo Rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce. Amma maganar sai a je a diba. Allah ya sanya ganin wata, diba wata, hikiman wata ya zama lokuta ne na sanin lokacin da musulmi za su yin azumi. Azumin Ramadana, azumin sitta Shawwalin, azumin 9 da 10 ga Muharram, azumin Arafa, azumin ashar Zulhijja, duk azumman nan ta hanyar wata, an san wata ya kai kaza sannan a yi su. Don azumin musulmi in za su kowane azumi su gano ga lokacin da za azumi kaza, ga Ashura, ga 10 ga wata na Muharram, in an ga wata a fara kida. Manzo Rahama sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da wannan. Waɗannan malaman suka ce wa iftarihim, da kuma aje azumi na mutane ta hanyar wata, wa iddatu nisa'ihim, da iddan matansu ta hanyar wata, wa muhalli dinihim, kai da kuma bagiren addinin su gabaki ɗaya. Addinin mu ya tattaru ga wata. Amma yau watan ne ake so a aje. Yan boko ma suna ganin ƙauyancin yayi yawa ma, a bar diba watan, a ɗan yi amfani da kwamfuta ta riƙa faɗin randa za a ganin wata. Abin ban mamaki, yau muna 28 ga watan musulunci a duniya, amma a Sokoto wata 27. Ka diba Ummul Qura, ka shiga pejin su ka gani yau nawa ga wata, 28. Ka koma United Arab Emirates mai hedikwata Abu Dhabi, ka gani yau nawa ga wata. Duk sai da diba su kafin in hito nan. 28 ga watan musulunci, amma nan 27. Haka aka yi ta rikicin nan. Shekara 7 da sun ka wuce, akwai radda wata a nan Sokoto ya yi 28. Ya yi 28, an ka ce ya ƙare, gobe an kai sallah. 29 ga wata. Haka za mu yi tahiya, an ce kuma babu gyara. Wannan hisabin malamai sun yi magana. Akwai Imamu Daril Hijira, Imam Malik bin Anas rahimahullahu, abin da yake cewa fil imam allazi ya'tamidu ala al-hisab, game da shugaba mai dogaro da hisabi, mai dogaro da kidaya, mai dogaro da kwamfuta, ya ce wallahi annahu la yuqtada bihi, ba a koyi da shi, wala yattabi, ba bi nai. In ji wa? In ji Imamu Malik bin Anas. Mu ko nan mun ce muna biyan mazhaban Malikiya. To ina yin Malikiya? Imam Malik bin Anas me ya ce? Ba a dogaro da me? Da wata ala ta ainihin kidaya a wurin me? A wurin al'amarin da ya danganci al'amarin ganin wata. Wannan magana ta Imam Malik bin Anas ana samun ta a cikin Aljami'u li Ahkamil Qur'an na Imam al-Qurtubi, inda qaulihi ta'ala, inda Allah yake faman shahida minkum ash-shahra. A wannan wuri Imam Qurtubi ya kawo hakaitu wannan magana ta Imam Malik bin Anas. Ƴan uwa musulmi, akwai babban malami Muhammad Jamilu Hammami, Wanda wannan jawabin nashi ana samun shi a cikin Ahkamu Ikhtilafu fi Ru'yati Hilal Zulhijja na Ibn Rajab. Yake cewa game da al'amarin nan, idza kana man yaqumu bi isbati dukhul ash-shahri, idan ya kasance wanda ke tsayuwa ga tabbatar da shigowar wata, ya'tamidu ala ru'ya, yana bin gani ne na ido, to sannan ake cewa a yi mishi da'a, a bi shi da sauransu. Amma in kana ya'tamidu ala al-hisab, in kidaya hisabi yake amfani da shi, kwamfutoci nan da ake sawa a tabbatar da ganin wata ko a tabbatar da ba a haihe shi ba, sai ka ce kamar mutum wai ba a haihuwa ba, don da suka haihuwa ta yi. Aw la yaqbalu shahadatu shuhud, ko bai karɓar shaidun shaidu, shaida shaidu in sun ka zo bai karɓa, ba ruwa ne wannan shugaba haka shike. Idan abin nan bai karɓa, to idan ya kasance haka, to idza khalafat al-hisab fa innahu yajibu ala man ra'ahu. In sun ka saba ma su shaidun nan, in sun ka saba ma masu ganin watan, sun ka saba ma wannan kwamfutar, bai yi, bai ba da sanarwa, ba ruwa ne. To fa innahu, wada al'amari yake, yajibu ala man ra'ahu, ya zama wajibi ga duk wanda ya ga wata, aw akhbarahu bi ru'yatihi, ko aka bashi labari game da ganin wata, wa bashi man yasiqu bi qawlihi, wanda ya aminta ya yadda da magana tai, an ya amalu bima sabata ladaihi, yayi aiki da abin da ya tabbata gaba gare shi, minar ru'ya, na daga ainihin wannan gani da an kai, wa yatruku ma siwahu, ya bar abin da aka koma da bayanai. An bayyana wannan? To idan aka diba, ba waɗannan malaman ba, akwai manyan malamai gwaraza da an ka sani a duniyar musulmi, irin su Ibn Usaimin, ɗaya daga cikin masu ba da fatawa na ƙasar Saudi Arabia, rahimahullahu. Ibn Usaimin yake cewa idza kana al-muslimu mawjudan, idan musulmi ya kasance yana zaune baladin ya atabiru ru'ya a shar'iyya, garin da ake lura da ainihin ganin wata na shari'a, a je a diba da idanu, li isbati dukhul shahr, ga tabbatar da shigowar wata, wa khurujihi, da fitatai, fa innahu ma'murun, to shari'a ta umurce shi, shi wannan mutum, bi muwafaqatin, yayi daidai da su. Ba taɓa samun lokacin da aka yi sanarwar ganin wata ba muka ce ba za mu yi azumi ba, ba taɓa samu ba. Amma abin da a gardaman mu, a ga wata sannan a ce ba a yi, to shi ya gardaman mu. To idan aka samu ainihin wato mutum yana garin da suna diba wata, to yana daidai da su, in an ka gani an ka faɗi yayi aiki. Amma idza kana al-muslim, amma idan musulmi ya kasance fi baladin kafirin, yana gari kahirin gari, garin kahirai, aw fi baladin, ko yana wani gari ne, ya tala'abuna bi dukhul shahr, suna wargi, suna wasa da shigowar wata, wa khurujihi, da hitan wata, hasbu ahwa'ihim, gwargwadon son ransu, don son rai ɗaya na aka biya, ba wani karatu ba ne aka biya, son rayuwa. An ga wata, an yi bayani, a ce ai an wuce lokacin ganin wata. Kahi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo rahama sallallahu alaihi wasallam, a wani hadisi wanda Umair bin Anas ya ruwaito, yake cewa, da kuma sahabbai masu yawa na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk sun ruwaito wannan hadisi, yake cewa anna rakaban, waɗansu mahaya, ja'u ila nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, sun zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da rana kitin, yashhaduna, suna masu ba da shaida, annahu ra'awul hilal bil ams, suka ce jiya da daddare manzo Allah mun ga wata. Ana ɗauke da azumi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ɗauke da azumi, musulmi sahabbai suna ɗauke da azumi, sai ga wasu mahaya sun hayo abin hawa daga nesa, sun zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce ya manzon Allah, jiya fa mun ga wata, annabi na ɗauke da azumi, jiya fa mun ga wata ya manzon Allah. Fa amarahum an yuftiru, sai annabi ya ce ku aje azumi. Sun ka aje azumi, shi kai ne manzo rahama sallallahu alaihi wasallam ya aje azumi, ya umarci sauran sahabbai da su aje azumi.
Wa iza asbahu an yaghdu ila musallahu, in aka wayi gari su je zuwa wurin sallar su, dan lokacin sallah ya wuce sallah. Yace gobe ku je ku rama sallar ku ta Idi wanda ba ku yi ba yau, to gobe ku rama ta. Manzo rahama kenan sallallahu alaihi wasallam. Sannan sarkin musulmi Abubakar na uku, an samu lokacin da ganin wata ya zo mai wajajen azhar, wasu na cewa wajajen la'asar, da rana kitin labarin ganin wata ya zo mai cewa an ga wata, yassa motan nan da mota ka yawo mai lasfika gaba da baya, an kai sanarwa cewa mutane wa an ga wata a kame baki, kowa ya kame baki ne. Ashe ba a ruhe ganin lokacin ganin wata, ba a ruhewa. A yau muna wannan al'ada da 8 sai a ce an ruhe, ba a ruhewa. Manzo rahama sallallahu alaihi wasallam bai ruhe ba, sauran suka biyo ba ba su ruhe ba. Sarkin musulmi Abubakar na uku bai ruhe ba, Macido sarkin musulmi bai ruhe ba, Dasuki sarkin musulmi bai ruhe ba, ba wanda ya ruhe daga cikinsu. Duk lokacin da aka kawo labarin ganin wata za a yi sanarwa. Wata rana ba a sanarwa ganin wata sai bayan ƙarfe 11 na dare. Amma yau za a zo da sabon abu. Saboda haka wannan malami bin Usaimin ya ce suna ainihin wasa da ganin wata, gaira mura'ina fi zalika an ru'ya ash-shar'iyya, ba su kiyayewa game da haka gani na shari'a, a je a diba da ido sai dai na kwamfuta. Fala kharaja alaihi, babu laihi ga shi mutum fittiba'i man yasiqu fi ru'yatihim, ya bi waɗanda ya yadda da ganin su, ya yi imani da ba su waɗa mai ƙarya, sun ce sun gani, ya yi aiki da shi. Wa tamassukuhum bil ahkam shar'iyya, da kuma riƙon su waɗanda ya yarda da riƙon su da hukunce hukunce na shari'a. Ba shi kadai ba, akwai malamai irin Ibn Baz, Abdullahi bin Baz, shi ma ɗaya ne daga cikin malamai waɗanda suka yi rayuwa masu fatawa a Saudi Arabia. Shi ma wannan tambayar da ta zo gare shi, ya ce lau taraku zalika, da a ce mutane sun bar haka, sun bar ɗaukar azumi ko aje azumi li'ajali qaulil hasibiyyin, saboda maganar 'yan falaki, 'yan astronomy, masu kwamfuta ma wacce ba a yi wata ba, saboda maganar su, ma qiyamil bayyinati shar'iyya, tare da tsayuwar hujja bayyananna ta shari'a, bi ru'yatil hilal, na ainihin ganin wata, dukhulan aw khurujan, shigowar shi ko kuma ita shi. Ya kasance lakanu asimin, ya ce wallahi da sun kasance cikin zunubi. Duk wanda ya bi 'yan falaki, ya aje magana an ga wata, ya bi 'yan falaki, ya ce wallahi ya fada cikin zunubi. Wa ala hadirin azimin, kuma yana bisa ga wani hadari babba, min uqubatillahi, na ainihin abin uquba na Allah azza wa jalla, li mukhalafatihim ma rasamahu lahu nabiyuhum, saboda saba wasu da abin da manzonsu ya zana musu, ya ayyana musu. Wa imamuhum, kuma shugabansu Muhammad bin Abdullah, Muhammad bin Abdullah, Muhammadu dan Abdullahi sallallahu alaihi wasallam, allati hazzara Allah minha fi qawlihi azza wa jalla, wanda Allah madaukakin sarki ya tsoratar da mutane a cikin magana ta, falyahzaril ladzina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim. Su ji tsoro wanda ke saba umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce ayi gabas, ku ce yamma za kuna. Su ji tsoron kada wata musiba ta same su, wata fitina ta same su a cikin wannan gida na duniya. Wannan fitina wasu malamai na ayyanawa cewa kafirci, kana sakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zaka fada a cikin kafirci, ko azaba mai radadi a lahira. Wanda ya saki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wallahi wuta zaina. Mutane za su taso da kuma arwalla ga jikinsu, su taso matafkin Alkausara, za su sha, za su sha. Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi a cikin Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an ya kawo wannan hadisi cikin ƙarƙashin karatun Suratul Kausar, inna a'dainaka al-kausar, hakika mun baka tafkin Alkausara.
A wannan wurin ya ce mutane za su taso, su taso mu wannan tafkin, sai mala'iku su tare su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai zo ya ce wannan al'umma ta ne. Sai su ainihin mala'iku ce Allah ya ce a faɗa ma ghayyaru wa baddalu, sun canza addini, sun huhura addini bayan wucewarka. Annabi zai ce ai nesa da su, ai nesa da su. Duk wanda ya canza addini annabi bai ceto ne. Waɗannan karatuttukan suna da yawa. ‘Yan wa musulmi, na zo da littattafai ga fiqhu sunna na Sayyid Sabiq, maganganun da ya gabatar akan sha'anin ganin wata. Ga Abu Malik mai sahihu fiqhu sunna, wanda ya hitar da bayanai rataba rataba akan sha'anin ganin wata tsakke. Kowane su mujalladi huɗu huɗu ne, amma wannan a mujalladi na biyu na ainihin sahihu fiqhu sunna, wannan na ainihin wato fiqhu sunna na Sayyid Sabiq, ina ga shine mujalladi na farko. Babin ganin wata, babin azumi, za ku ga waɗannan bayanan kwata hilla da sauran malamai a cikin sauran littafai. Babu lokaci, amma dai lalle ina ce muna mu koma makaranta, mu fahimci addininmu. Ba a saba ma manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a gama lahiya. Duniyan nan in kai yi ma manzon Allah da'a ka shiryu. Fa in tudi'uhu tahtadu, in kuka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to ku ne shiryayyu. Duk wanda ya yi manzon Allah biyayya shine shiryayye, wanda ya ƙi bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine tababbe. Waɗannan malamai kamar wannan da kuke gani Abu Malik, sun yi gwagwarmaya akan addini, har yau yana bisa gwagwarmaya, yana zaune a ƙasar Saudiya yanzu haka yana karanta suwa a ɓangaren shari'a. Wannan ainihin Sayyid Sabiq kashe shi an kai akan addinin musulunci, shugabanni ba su yadda ba, suna kashe shi akan addinin musulunci. Sun tashi tsaye haikan, suna ganin cewa duk hanyoyi na shirka a ba su, duka al'adodi waɗanda ba daidai da addini ba a ba su, a bi hanyar musulunci, a yi shugabancin musulunci. Sayyid Sabiq yana tare da Hassan al-Banna a matsayin malamin shi ko abokin shi, haka suka yi rayuwa. Aka kashe Hassan al-Banna, shi ma bai tsira ba, aka kashe shi. Amma ko da aka kashe shi, ai ta mai sha tasha, don ya yi shekara 80 a duniya. Kun ga mai sha tasha. Waɗannan malamai suna nuna muna hanya da ya kamata a bi. Duk shirkan nan da ake yi ba daidai ba ne. Ga littafan Shehu Usman bin Fodiyo a wannan wurin, littafan nan masu kima, littafi 46 annan. Shehu Usman a cikin guda daga cikin su, Nurul Albab, ya faɗi abin da ake a hubbarensa kafirci ne, shirka ne, a bari. Ba a zuwa wurin kabari a zuba kuɗi, a zuba haci, a zuba mai. Ya faɗi a cikin wannan, ku karanta a cikin wannan littafin kaɗan daga cikin abubuwan da Shehu Usman ya kawo a cikin wannan littafin. Yake cewa wato akwai daga cikin mutane, wa minhum man yazumu annahu muslimun, daga cikin mutane akwai mai riya cewa shi musulmi ne, wa ya'malu a'malal islam, yana aiki irin aikin musulunci, yana sallah, yana azumi, yana komi, amma huwa ma zalik, shi tare da haka ya da'u sauban, yake aza tuha, aw da'aman, ko ya aza abinci, aw gairi zalika, ko wani wannan kuɗi ko menene, ala qabri waliyin, akan kabarin wani waliyi, aw alim, ko kabarin wani malami, aw abid, ko kabarin wani mai ibada, aw salih, ko kabarin wani salihin mutum, ala dariqin nazari, akan hanyar alwashi, cewa ya yi alkawali in Allah biya mai buƙata kaza zai kawo ma waliyi tuha kaza, ko zai kawo ma shehu tuha kaza. Wa yazunnu, kuma yana zato, bi jahilihi, da jahilcin shi, annahu yuwaffa nazruhu, cewa wai ya cika alwashin da yayi. Wa hadha, Shehu Usman ya ce wannan ma aidan kuma kafir, kahiri ne, la tajri alaihi ahkamul islam, hukunce hukunce musulunci ba su gudana a gare shi. Waɗannan maganganun suna da yawa, suna da dama. Girmama iccen kuka, girmama iccen tsamiya, duk ya kawo waɗannan. Aza abinci magangaman hanyoyi ko wani abu da biyan buƙata, duk Shehu Usmanu ya kawo su. Amma yau kabarin Shehu Usmanu ya zama wurin da ake yin waɗannan abubuwa.
In ma za kana aikin hajji daga Adamawa, daga Gongola, daga Maiduguri, daga Bauchi, daga ina, sai ka fara tahowa nan Sokoto ka yi aikin hajji sannan ka tayi wancan. In baka fara tahowa nan ba, wancan bai yi ba. Kun ga an mai sanan wani hajji wurin aikin hajji. To kuskure ne kuma kafirci ne zuwa wurin kabari akai abinci, akai kuɗi, akai sauransu. Ga hujjoji nan bayyanannu. Ya ku malamai, ku fito ga hili ku waɗa mutane gaskiya, a ɗauko zanen littafan su ne darajar Shehu Usman bin Fodiyo, darajar shi waɗannan littafan. Ya rubuta littafi sama da littafi 150 a rayuwarsa. Mu ɗauko su makaranta, mu ga abin da a ciki, mu yi aiki. Ɗan uwa, lokaci yayi ne. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Masha Allah, barakallah. Malam Kabiru Shehu Binji, Allah saka da alkhairi. Alhamdulillah. Yan uwa, taƙaice mun ji.